أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه وسلم والتابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. A malamai na cikin wannan gida da shenai da sharifai da ‘yan uwana almajirai, ina mana sallama da gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka ji tun a farkon bayanin wannan sirri mai albarka, kuma kuka ga mun rubuta, so hakan ne zai sa bin waɗannan dokoki da kiyaye su ne zai sa mutum, insha Allahu ta'ala, alfarmar Sayyidina Rasulillah, mutum zai ga ya samu biyan buƙatansa akan wannan sirri mai albarka. Wannan sirri, sirri ne na jalabin samun kuɗi. Na san duk wanda ya ji an ce jalabi ya tabbatar dai ba abu ne wanda yake na ɓangaren tasarrafi ba, saboda haka a kiyaye, mafi yawanci wasu ba su san menene tasarrafi ba, ba su san menene jalabi ba. To jalabi addu'a ce da za ka yi ka samu abun ta wata hanya, hanyar ma da baka sani ba, misali ko ta kasuwarka ko kuma ta wani ɓangare na daban, ko kana zaune a ɗauka a baka kyauta, zakka, sadaka da sauransu dai. To haka jalabi yake. Idan misali harka ta almajiranci kake yi, so to sai ka ga wata babbar kyauta ta zo maka, ka samu wasu manyan kuɗaɗe idan kai wannan aiki. To shi wannan aiki mai albarka, yanayin abin da ka bayar, to yanayin za a baka. Saboda Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa idan ka bayar da naira 10, to sai Allah ya ninka maka ita sau 10. To ribarka akan wannan aiki mai albarka, za ka iya amfani da naira 100 ko naira 500 ko naira 1000. Wannan sirri mujarrabun ne, wanda ya yi amfani da naira 100, in Allah Tabaraka wa ta'ala ya so yarda, alfarmar Sayyidina Rasulullahi, zai sami naira 100,000 in Allah ya so yarda. Idan ka yi amfani da 500, za ka sami 500,000 alfarmar Annabi. Wanda ya yi amfani da naira 1000, to in Allah ya so yarda zai sami miliyan 1 alfarmar Sayyidina Rasulillah. To amma aikin yana da buƙatar juriya sosai. Za ka samu turarenka mai daɗin ƙanshi, amma turaren ɗan ɗuri, ba irin ɗan feshi ba, domin ɗan feshi akwai alcohol a ciki. So to wanda ba ɗan feshi ba shi za ka samu irin ɗan ɗurawan nan, kada a rena, mai daɗin ƙanshi sosai za ka samu, wanda kai kanka ƙanshin ya burge ka. Sai ka samu farin yadi, farin yadi, sai ka shafa masa wannan turaren. Sai ka samu wannan, idan naira 100 ce ko 500 ko 1000, sai ka shafa mata turare, sai ka karanta ƙul huwallahu 111 a kan wannan naira 100, sai ka nannaɗe ta a wannan farin ƙyalle naka. Wannan sirrin ranar Litinin ake yin sa. Ranar Litinin ko Alhamis ake yi. Litinin ko Alhamis za ka yi sallah raka'a biyu, Fatiha ƙul huwallahu 14, Fatiha iza ja'a 14. Sai kai tahiya, kai sallama. Wannan naira 100 da ka saka a cikin farin yadi, sai ka zauna a kanta. Idan ka zauna a kanta, To wuridinka bayan ka yi Miftahul Amal, ma'ana salatin Annabi cikin carbi, istingifari cikin carbi, la ilaha illallah ma'ana hailala kenan cikin carbi, sai ka yi wuridinka na ya laɗifu, ya laɗifu, ya laɗifu 24,414, 24,414. Wannan shine wuridinka. Idan ka gama, sai a samu abinci mai zafi ko kuma waina mai zafi ko ƙosai, sai a bayar sadaka. So ita ma naira 100n, idan 100n ka sa ko 500 ko 1000, sai ka ba wa mabuƙaci sadakarta. Insha Allahu ta'ala, alfarmar Sayyidina Rasulullah, a wannan satin za ga Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka muradinka. Wannan sirri mujarrabin ne. So ga waɗanda ba su gama fahimta ba ko ba su gama ganewa ba, za a iya yi mana magana ta WhatsApp ko kuma a kira mu domin neman ƙarin bayani. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.